Bashi da bankunan musulunci suke bayarwa akan yarjejeniyar biyan bashi, misali duk 30 ga wata, duk 30 ga wata, to idan ranar ta zo mutum bai saka ba, to kuɗin zai rinƙa ƙaruwa har ranar da ya saka. To wannan ƙaruwar, ko da bai sake bari ranar ta kubce masa ba, amma wannan ƙarin ba za su sauke masa ba. Biyan kuɗin ya canza. Malam, ya abin yake? Na gode. To, wato idan suka caje shi ƙari akan abin da zai biya, ƙari akan abin da zai biya saboda ya yi jinkirin biya, to wannan garamatu ta'khir kenan. Garama ce, wato kamar tara ce suke cinsa, penalty, tara ce suke cinsa. Kuma wannan kuɗin in sun karɓa ba sa cinsa, bankin ba sa karɓa, ba sa cinsa, ba sa raba ma'aikata, ba sa raba masu bankin, ware shi suke yi a wani account daban. Sannan in suka tattara sai su fitar da shi su bayar da shi a ayyukan alkhairi, sadaka. Kaga irinsa ne suka yi wannan, kamar ɗaya daga cikin bankunan wannan asibitin nan na Jakara, asibitin mata, asibitin haihuwa ne ko? Sabu Bakin Zo, inda Palace Cinema da take, aka sa musu sola. Yanzu ba ruwansu da sayan diesel, ba ruwansu da sayan diesel. Daga irin wannan kuɗin da yake taruwa ne suka yi haka. Ta sabawa da yi. To amma idan kuma suka ci gaba da cewa wannan ƙarin da suka yi masa ya zamanto shine asalin kuɗi wanda za su yi lissafin abin da zai rinka biyan su kuma a kai, to wannan kaga sun ci riba. Wannan sun ci riba. Wannan dai ƙarin da aka yi shi kenan in suka ware shi. To amma wata mai zuwa za a koma wancan dai asalin lissafin da ake yi. In suka canza lissafi, ban san yadda suke yi ba, amma in har haka ne kamar yadda wannan ya ce a cikin tambayar, suka canza lissafi suka koma wato a ƙarin nan da aka yi masa ya zamanto ya koma shine uwar kuɗi, aka rinka lissafin riba a kansa, to wannan ta zama riba. Wannan ta zama to riba. Saboda haka sai ya je ya complain. Ai ba ma ya complain ba, ya je Central Bank, ya je babban banki ya gaya musu. Su kuma za su ɗauki matsalar, in ma ya kama za su je su yi bincike na musamman akan wannan, don ba sa wasa akan irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillahi, saboda tunda an ce na musulunci ne, duk da yake babban bankin ba banki ne na musulunci ba, amma ya sa ido tunda ya yi dokoki, ya an fitar da dokoki kuma sun tsaya dole abu dokoki. Kun san ba wanda suke so abu dokar su irin banki, saboda a tsare dukiyar mutane. Saboda haka ya bincika a gani. To sannan yanda za ka gane, idan sun baka payment schedule wanda aka ce duk wata ga abin da za ka rinka biya, to aka samu jinkirin, za su fitar maka da wani sabon payment schedule ne a bisa wanda ya sha bambancin da na farko. To in suka yi wannan, to nan ne zai bayyana a gare ka. To sannan wannan yayi addu'a ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Allah ya ji kan magabata, ya sa aljanna makoma, amin. Tambaya ya ce musulmin da baya sallah an ce hukuncin kisa ya rataya a kansa, haka ne malam? Eh, wannan shine mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i, cewa wanda ya bar ya baya sallah, aka ce masa ya sallah ya ƙi yin sallar, amma bai ce yana musun cewa sallah ba wajiba ba ce, ya yarda sallah dole ce, amma dai ya ƙi ya yi, to wannan za a ba shi dama ya tuba har zuwa fitar lokacin sallah. In har lokacin sallar ya fita bai yi sallah ba, to hukuncinsa shine a kashe shi haddan, a sare wuyansa bisa haddi. Amma ya mutu musulmi, za a yi masa wanka, za a yi masa sallah, za a ci gadonsa, kuma matansa za su yi masa takaba, Abubuwan da ya na wasiya za a zartar da su, za a ba su dai hukunci na musulmi. Su Imam Ahmad ko cewa suka yi a kashe shi, kuma an kashe shi a matsayin wato kafiri. Sun ɗauki barin sallah ridda ne, sun ɗauki barin sallah ridda. Jiya jiya muka yi wannan karatun a cikin Umdatul Ahkam, muka kuma bayyana cewa akwai ra'ayi na ra'ayin Imam Abu Hanifa shine ba za a kashe shi ba, sai dai za a yi ta masa uquba har ya tuba ya yi sallah. Sai kuma ɗaya daga cikin malamai wanda shi ma cikin malamai, amma kuma abin mamaki cikin malaman Malikiya ne, Ali ibn al-Mufaddal al-Maqdisi al-Iskandrani, wanda Ibn Daqiq al-Eid ya kawo kissarsa, ya kawo fatawarsa da baitoci wanda ya yi akan wannan mas'alar, ya nuna zaɓinsa. Shi abin da ya zaɓa shine alƙali zai yi ijtihadi, ya ga abin da ya dace da a yi masa hukunci da shi ba tare da ya nasabta shi zuwa ga kafirci ba, domin a dalilin rashin kafircinsa ya fi ƙarfi. Wanda ya bar sallah ba a wato a hadisin Ubadat bin Samit ya nuna kan cewa ba za a ce yayi ridda ba dan ya bar sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli biyar Allah ya rubuta a dare da rana, wanda ya tsare su ya kiyaye su yana da alkawari daga Allah cewa Allah zai sa shi a aljanna. Wanda kuma bai kiyaye su ba, ba shi da alkawari daga Allah, in Allah ya so ya masa azaba, in Allah ya so ya gafarta masa. To kaga ba a faɗan wannan hukunci ga wanda yake kafiri. Kafiri kan fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Su kafirai Allah ayyukan su batattu ne kuma ƴan wuta ne. Kaga ba za a ce Allah in Allah ya so zai gafarta musu ba. Wannan ga wanda yake yayi abin da yake koma bayan kafirci. Saboda haka wannan hadisin ya nuna wanda ya bar sallah ba za a yi hukunci da kafircinsa ba, to amma kuma za a yi masa horo. Shi Ali ibn al-Mufaddal ya ce sai a yi masa horo mai tsanani bisa ijtihadin alkali da ya gani, bisa ijtihadi na alkali, domin shi haddi shine wanda shari'a ta iyakance shi. To babu dalili da ya zo nassi akan cewa wanda ya bar sallah ga abin da za a yi masa. In ƙaryata ta yi wannan ya kafirta. Idan ya yi inkarinta shine ai yake cewa shine ƙaulin Zuhri, Ibn Shihab Zuhri ya ce wanda ya bar sallah ya ce shi ba zai yi sallah ba saboda yana ganin shi addininsa yadda ya fahimci yadda za a yi addini ba a sallah. Ko ya ce shi musulmi ne, amma yadda yake ganin za a yi addini ba a sallah. Kamar wani sinfi na 'yan ƙur'aniyun da za su ce su sallah su ba sa sallah biyar, su ba za su yi sallah biyar ba, sau biyu kawai za su yi sallah, da safe da rana, da safe da magariba da almuru. Eh? Eh, tsarafain nahari. To wannan kaga sun yi inkarin sallan salloli. To wannan wanda suka yi wannan sun kafirta. Hukuncin su shine hukuncin wanda ya yarda a kashe shi. To amma idan yaƙi ne saboda fasikanci da rashin kula da addini, to wannan shine wanda sai a yi masa horo, horon da zai zamanto mai tsanani. Wannan shine zaɓin Ali ibn al-Mufaddal. Amma duk wannan ana magana, na'am, wannan duk a bisa yadda shari'a ta ajiye idan ana aiwatar da shari'ar musulunci. Sannan na'am.
Za ce an mai sallah, za a ce Allah ya tashi da rahama.
Eh, za a ce Allah ya ji kansa. Ai shine ma'anar sallar. To in ya za ka yin kai masa sallah? Allah ka haɗa shi da abin da ya dace da shi.
To ba ta yi sallar.
Na'am.
Za a zo a mai ta'aziyya a cikin shi da rahama.
Eh.
Tunda aka yi
Gashi tunda Allah ya ce in sha'a an sha'a azabahu wa in sha'a ghafara la. Tunda yake yana cikin mashi'ar Allah, in Allah ya so ya gafarta masa, to ka ce Allah ka gafarta masa, Allah ka so ka gafarta masa. Eh, me zai cutar da kai? Sai wannan ya ce yaya hukuncin wanda ya niyyar siya wa mahaifinsa mota, ya yi oda amma kafin motar ta iso mahaifin ya rasu, zai iya ajiye motar a matsayin tasa ko ta shiga gado? A bata shiga gado ba tunda bai yi hauzi ba.
Bata shiga gado ba, tana nan a dukiyarsa. Kyauta tana ɓaci da mutuwar wanda aka yi ma ko mutuwar wanda ya yi kafin a yi hauzi. Wannan kyautar ta ɓaci. Saboda haka sai dai kana da zaɓi, ka iya riƙe ta akan kayanka ko kuma kai masa sadaka jariya da wannan motar. Ka sayar, ka sa kuɗin ka gina masa masallaci da kuɗin motar, alal misali, ko kuma dai ka yi masa wani aiki wanda yake sadaka za ta kai zuwa gare shi, tunda ka yi niyyar kan cewa ka kai masa wannan ihsani, amma bata koma, bata zama gado ba tunda bai mallake ta ba. To sannan ɗawafi na bankwana na umra ya wajabta, kuma a yaushe ake yin sa? Lallai sai a ranar da mutum zai tafi gida? Zai iya yi cikin dare, da safe bayan asuba ya kama hanya? Mafi ingancin magana daga cikin maganganun malamai guda biyu shine umra ba ta da tawaful wada. Tawaful wada ya keɓanta da aikin hajji, amma umra ba ta da tawaful wada, don ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawaful wada lokacin da ya yi umratul qadiyya ba, wala lokacin da ya yi umratul ji'irrana a shekarar da aka yi fatuhu Makka. Amma an ruwaito a hajjatul wada mutane suna barin Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen abin da mutum zai yi ya zamanto a tsawafi da ɗakin Allah. Shine aka shar'anta tawaful wada a lokacin hajji. To waɗansu malamai sun yi ƙiyasin umra akan hajji, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira umra alhajjul asghar, ƙaramin hajji. Saboda haka abin da ya tabbata ga hajji sai suka tabbatar da shi ga umra, suka ce ita ma umra ane mata tawaful wada. Amma ko akwai tawaful wada a ciki, ba hukuncin tawaful wada na hajji ba ne, tunda shi tawaful wada na hajji idan mutum ya bar shi, a wajen malamai da suka ce wajibi ne, wanda su ne jumhurin malamai, za a yi hadaya don an bar wajibi, an bar wajibi. Illa malaman Malikiya da suka ce ba dole ba ne, in mutum ya bar shi babu hadaya. Amma na tawaful umra, idan tawaful wada na umra idan mutum ya bar shi, wannan ba su ce zai yi hadaya, ya bar wajibi kamar yadda yake a wajen aikin hajji ba. Saboda haka kenan kaga dai zai dawo ya zuwa ga wajen hukunci, ƙaulin duk ya zamanto ɗaya. To in mutum ya ɗauki cewa zai yi tawaful wada, yaushe zai yi? In yayi umra zai yi ne lokacin da zai bar, lokacin da ya zamanto ya gama haɗa kayansa, inda daga yayi tawafin sai ya ɗauki kayansa sai ya bar garin Makka. Ba ya yi tawafin sannan ya koma ya shiga cikin waɗansu harkoki nasa, ko ya san da asuba zai tafi, sai ya yi tawafin bayan sallar isha ya koma gida ya kwana, in safiya ta yi ya ɗaura kaya ya tafi. In ya haka tawaful wada ɗin ya warware. Na'am. A ra'ayin jumhur ya na wajen na aikin hajji tawaful wada wajibi ne, shine yafi ƙarfi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abdullahi ibn Abbas cewar an umarci mutane ya zamanto akhiru, ƙarshen alƙawarinsu da ɗakin Allah, illa annahu rukhisa lil ha'id, sai dai an yi rukhsa ga mai haila, an yi rukhsa ga mai haila. Kamar Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bata yi, da aka ce ta yi, ta ga jini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a habisatuna hi, za ta tsare mu kenan? Sai aka ce ya Rasulullah, ai ta yi tawaful ifada. Sai ya ce fala idan, to babu komai. To kaga bai ce ta tsaya ta tawaful wada ba, sai ta bar Makka tare da su. Saboda haka wannan in ka ji a cikin shari'a an ce an yi rukhsa akan wani abu, to akan wajibi, akan barin wajibi ne. Dan haka abin da aka yi rukhsa ga barinsa zai zamanto wajibi ne. To wannan shine hujjan jumhurin malamai. Dan haka tawaful wada ga wanda ya aikin hajji wajibi ne, da idan mutum ya bar shi sai ya yi hadaya. To sannan wannan yake, ni ne nake sayar da police dog, kuma yana yi mun, ina yi musu training.
Masu gidan gona suna saya da sauran mutane don gadi. Mai hukuncin kuɗin karen da aka samu? To ai ina ji mun taɓa amsa wannan tambaya a lokacin da muke ka cewa shi kare da aka yi izini a riƙe shi babu laifiyar, shari'a tana ganin ƙimarsa. Amma hanin da aka yi da aka ce samanul kalbi khabith, kuɗin kare wato haramun ne, wato dauɗa ne. Ana nufin wato dauɗa ne a cikin al'ada, saboda akwai ƙaranci, akwai ƙaranta. Kamar yadda aka ce kasbul hajjam, mai ƙaho ya ringa karɓar kuɗi akan ƙaho, shi ma aka ce khabith, saboda yadda al'adar take ana ganin wannan ba sana'a ce da mutum zai rinka cin kuɗi ba, abu ne wanda yake zai taimaka. Haka nan ma kare, a ce mutum shi aikinsa ya je yana ɗauko karnuka yana sayarwa, wannan bai dace ba. Amma yayin da zai zamanto cewar zai samu kare ya yi masa horo, ya training ɗinsa, training wanda yake zai ɗauki lokaci mai tsawo, kuma abin da karen zai zo ya yi abu ne wanda yake shari'a ta yarda da shi, kamar karen 'yan sanda wanda yake gano miyagun ƙwayoyi, ko kuma ake amfani da shi wurin wato kama ɓarayi. To irin waɗannan karnukan tunda suna da manfa'a kuma amfanin shari'a ta yarda da shi, to zai zamanto a wannan kuɗin halal ne. Saboda haka insha Allah ina ganin sana'ar ka babu laifi, wallahu ta'ala a'lam. Amma duk da haka ka ɗan rinka sadaka.
Allah ya ƙara lafiya.
Wato abin da yasa na faɗi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce ya ayyuhat tujjar tasaddaqu, ya ku attajirai ku rinka sadaka. Yace ya ku attajirai ku rinka sadaka, ya ce domin kasuwancinku wato rantsuwar ƙarya tana shiga cikinsa da algus, saboda haka wannan sadaka sai ta zamanto ta yi kafara. To kai ma wannan akwai wani abu ne na sosa-sosa a ciki, sai kai sadaka sai Allah ya yafe insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, ma Nasiru.
Akan hukuncin sallar da kake bayani ɗazu Da yanzu mun tafi akan hukuncin rufe akan dai akan jiya da ɗaya a kan hukuncin barin sallah, wanda ya bar sallah misali da gangan, misali mutum ya zai rama an ce ko mutum ya zai rama an ce ya ko ba a so ka ko ka rama, to ya halatta.
Eh. Akan hukuncin A idan wanda duk ya bar sallah zai rama, domin wanda ya manta ma an ce ya rama, ballantana wanda ya barta da gangan. Wanda duk ya bar sallah zai rama. Eh, akwai ra'ayin waɗansu malamai da suke cewa idan mutum ya bar sallah da gangan ko ya rama ma ba za a karɓa ba, saboda yana da tsanani. Amma idan aka ce wanda ya manta ma ko wanda ya bacci bai yi ba aka ce ya rama, to ina kuma ai wanda ya yi da gangan shi ya fi cancantar a ce ya rama. Na'am, an rabu magana kare. Na'am. Eh, a'a, wannan a wajen Malikiya babu komai. A wajen Malikiya babu komai, domin a wajen Malikiya kare ba najasa ba ne. Kare ba najasa ba ne a wajen Malikiya. Saboda yanzu an halatta maka ka harba, ka tura karanka ya je ya kamo zomo. Idan ya kamo zomo, in ya kamo maka zomo, ba a ce sai ka wanke inda bakinsa ya taba ba, sannan za ka iya ci. Za ka iya feɗewa kawai ka soya shi, babu komai. Saboda haka kare a yawunsa ba najasa ba ne, guminsa ma ba najasa ba ne a mazhabar Malik, kuma wannan shine yafi inganci. Shine yafi inganci. Amma abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a wanke wato karen da ya yi lallage a cikin kwano, a wanke sau bakwai, na bakwai kuma na takwas ɗin, na bakwai ɗin kuma a sa turɓaya. Kaga wannan wankin ba wankin tsarki ne daga najasa ba, wankin magani ne daga cutar da ake gudun za ta iya zamantowa tare da shi. Amma in da tsarkakewa ne daga najasa, ai galibin najasa sau uku aka ce a wanke. Kamar mutum in ya kwanta ya tashi bai san inda hannunsa ya kwana ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wanke hannunsa sau uku kafin ya tsoma a cikin ƙwarya. Kaga sau uku ne ake cewa na tsarkakewa daga najasa. Amma na kare aka ce a wanke sau bakwai.
Sai muka fahimta cewa wanke wannan sau bakwai ba na tsahara ba ne, na wata ma'ana ne daban wadda take ba ta da alaka da tsahara. Saboda haka wannan ba hujja ba ne akan cewa yawun kare najasa ne. Saboda haka dan kare ya taɓa ka, ya taɓa kayanka, babu komai in kai sallah, musamman karan da aka baka izini ka ajiye shi a cikin gida. Na'am, na'am. Amin. Ko da yawunsa ya taɓa tufafi, ai shine abin da muke faɗa, shine abin da muke faɗa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wanda kake karɓar addu'a bayinka. Allah, karɓa addu'o'inmu. Allah, ka yafe kurakuranmu. Allah, ka ji kan magabatanmu. Allah, ka ba su Aljannatul Firdaus. Allah, ka ji kan mahaifiyar Alhaji Alhassan Bebeji da ta rasu jiya, shekaran jiya. Allah, ka sa aljanna makomarta. Akwai Manu Liman, dan uwan Alhaji Nura Liman na Gadon Kaya. Allah ya masa rasuwa a Masar. Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta masa. Allah, ka sa aljanna makomarsa. Akwai Hajiya Mariya Alikote wadda za a yi mata operation. Muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Haka ma iya ƙanwarta, iyalin Wazirin Ringim, ita ma za a yi mata operation. Muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka sa a yi cikin nasara. Akwai Alhaji Mu'azu wanda zai yi tafiya wajen kasuwancinsa, yana neman addu'a. Allah ka kasance tare da shi. Allah ka ba shi nasara akan tafiyarsa. Akwai matafiya, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su. Allah ka yassare musu al'amuransu. Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah ka ba su nasarar abin da suka je yi. Akwai daga cikin 'yan uwanmu wani bawan Allah da yake neman addu'a akan wani muhimmin al'amarinsa. Muna roƙonka Allah ka ba shi biyan buƙata. Allah ka sanya masa albarka a cikin abin da yake nema. Allah ka yassare masa cikin sauƙi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Akwai wani mara lafiya da yake neman addu'a. Muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Allah kuma ka sanya masa albarka a cikin rayuwarsa. Allah ka kare shi daga dukkan sharri. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, waɗanda suke neman su kawo ta da tsaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka yi mana maganin su. Waɗanda kuma suke neman ƙawancen azzalumai domin su kawo farmaki wannan ƙasa tamu, su kawo mana tashin hankali, Allah ka yi mana maganin su. Wanda kuma suka yi sansani a waɗanda suka yi sansani a iyakokin wannan ƙasa tamu, suke nema su dun faro mu domin kawo yaɗa barna, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah ka watsa su. Allah ka tarwatsa su. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka watsa taron su. Allah ka yi mana maganin sharrun su. Akwai wanda ɗan uwanmu da Alhaji Musa da yake fama da jinya. Allah, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka yaye masa ya rabbal alamin. Sannan akwai to Alhaji Ado mai Lamco Pharmacy, za a yi jana'izarsa gobe a Ƙofar Kudu. Allah gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Abubuwa da yayi na ihsani, Allah ka yi masa kyakkyawan sakamako. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa anta. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك النعيم يوم القيلة، ونسألك الأمن يوم الخوف. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم.
أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi.